Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku ƙarƙashin tsare-tsare na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan haɗu domin yin bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Sunana Umar Faruk Musa, tare da ni a gabatar da wannan shirin Shu'aibu Mungadi ne, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Aminu Dahiru, shi ma na nan gidan talabijin na Farin Wata, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya a wannan safiyar, har da nasarar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu wurin dawowa da waɗansu maƙudan kuɗaɗe da suka haura tiriliyan 2, wato fan na Ingila miliyan 4.200, wanda gwamnatin Ingila ta ce tana kyamatar kuɗaɗen haram wanda ake zargin tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori ya sata daga Najeriya ya kai su ƙasar Ingila, kamar yadda Catriona Laing take bayyanawa a lokacin da ake sanya hannu tsakaninta da gwamnatin tarayyar Najeriya na maganar dawowa da waɗannan kuɗaɗe. Amma kuma akwai kace nace da yake biyo bayan manufofin da gwamnatin ta tsara wurin kashe waɗannan kuɗaɗe. Cutar COVID-19 an fito da lamba allurar ta kuma ana rarraba ta a wasu sassa na Najeriya. To amma har yanzu akwai 'yan Najeriya da dama da ke kyamatar karɓar wannan allura. Ko akwai wani mataki ko matakai da gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyoyi na sa kai ko na malaman addini za su iya sawa domin a shawo kan 'yan ƙasa su karɓi wannan allurar? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya, a ciki har da maganar tsaro, wadda waɗansu gwamnoni na jihar arewacin Najeriya suke ɗaukar matakan shawo kansu tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayyar Najeriya, wadda ta ce za ta yi amfani da ƙarfin tuwo ne gurin murƙushe wannan ta'addanci. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya. Amma mu leƙa Malam Nasiru, maganar kuɗin nan da aka sanya wa hannu tsakanin Najeriya da gwamnatin Ingila akan dawowa da fan na Ingila miliyan 4.200, kwatankwacin sama da tiriliyan 2 kenan na Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi tsarin kashe waɗannan kuɗaɗe. Gwamnatin Delta, wadda ita ce jihar da aka ɗauki wannan kuɗaɗen, tana ƙalubalantar wannan tsarin na baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya kuɗaɗen nan. Na ga majalisa ta tarayyar Najeriya ta shigo cikin maganar nan, inda take cewar ta dakatar da gwamnatin tarayyar Najeriya daga taɓa kuɗaɗen nan sai an saurari binciken da ita za ta yi domin tabbatar da inda aka dosa dangane da waɗannan kuɗaɗen. Wasu ma suna cewa watakila maganar nan fa sai ta je gaban kuliya, domin kotu za ta iya yin matsayi wanda dole kowa shi masa biyayya akan hujjojin da gwamnatin ke da shi na yanzu, cewar ba za a bi tsarin baya da aka maida wa jihohi waɗannan kuɗaɗe, a yanzu kamar gwamnatin tarayya ce za a miƙa wa kuɗaɗe. Me ka fahimta dangane da wannan kace na can da ke biye da wannan kuɗaɗen na jihar Delta?
Kafin mu je magana kace na ce, wato su kansu kuɗaɗen ba fa su kenan ba. Domin a ƙasar Ingilan dai shi kansa lauyan da yake jagorancin wannan shari'a da ake wa Ibori, wato lauyan Ibori ɗin Bhadresh Gohil, shi kansa sai da aka ɗaure shi, wanda shi ne karo na farko a tarihin Ingila da aka ɗaure wani lauya da yake kare wani mutum a wajen shari'a cewa ya yi abin da ba daidai ba. Me ya yi ba daidai ba? Ibori ya yi amfani da asusun ajiyar wannan lauya ya zira wani kuɗin kuma sama da fam miliyan 3 wanda ya sai wani jirgi da ake kira Bombardier. To wannan jirgi an riga an karɓe shi. To kaga duk lokacin da aka sarrafa kuɗin suka fito za su sake dawowa a ci gaba da wannan harka ta ya za a yi da kuɗin.
Wajen yadda za a yi da kuɗi, tun baya dai akwai wasu kuɗaɗe da aka karɓe a gurin Iborin nan. Da aka karɓe su, gwamnatin Delta ɗin aka ba. Haka a Bayelsa ma an yi irin wannan lokacin da aka kama tsohon gwamnan Bayelsa marigayi Alamieyeseigha. To wannan abu dai kamar yadda majalisa suka ɗauko, ko da an yi a majalisa watakil kamar yadda ka ce sai ya dangana ga kotu. Ya kamata kotu ta ba da wata fassara tun da shi babban wato attorney general na Najeriya Malami ya nuna cewa wannan kuɗaɗe ga ma yadda za a sarrafa su a wasu ayyuka na gwamnatin tarayya da su. To yanzu dai abin da ya kamata a tsaya a gani shine a game majalisa za ta yi, in ta yi kuma mun san ba shine ƙarshe ba, wataƙila wasu su ce ba su yarda ba. Duk wanda iga abin bai masa ba zai wuce gaba ije gaban kuliya.
Aminu, babu shakka wannan kuɗi suna da baibai da kace na ce da yawa, domin ita kanta gwamnatin ta Delta na ga tana ɗaukar matakan nuna cewar ba daidai ba ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wani abu da kuɗinta domin kuɗinta ne aka sata. Amma ba mu ji bayani yanzu daga gwamnatin tarayyar Najeriya akan hujjojin da ita kuma ta dogara da su gurin cewa za ta yi tsarin, kuma ta riga ta yi tsarin da za a kashe waɗannan kuɗaɗe akan yi wa ƙasa muhimman ayyuka. Anya wannan rigimar ina kake hango za ta kai sassan guda biyu?
To a gaskiya dai za mu iya cewa babbar rigima ce, domin na farko kamar yadda ka ce ta kanta gwamnatin tarayya ba ta fito da hujjojinta har da ke ganin cewa kamar tana da hurumin ta yi amfani da wannan kuɗaɗe bisa wasu dalilai masu ƙarfi ba. Ita gwamnatin jihar Delta ta fito take buƙatar wannan kuɗi ta wani ɓangare idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya kamar na wasu jihohi, kamar yadda ya faru na Alamieyeseigha, wato tsohon gwamnan jihar Bayelsa, irin kuɗaɗen shi ma da aka ga an so ɗin kuma kuɗi ne wanda aka maida wannan jiha da kuma wasu makamantan hakan da suka faru a baya. Za a iya cewa ita kanta jihar Delta tana da hujja wanda ke za ta yabi ba'asi akan waɗannan kuɗaɗe. Kila ba mamaki duk da cewa mun san shi kundin tsarin mulkin ko kuma wasu dokoki wani lokacin sukan ci karo da juna, ko kuma wani lokacin akan yi wa wata dokar hawan ƙawara. To idan kuma kowancen tsarin da aka riga aka bi, kila ba mamaki a cikin kundin tsarin mulki da aka zo aka bincika za a ga cewa kila gwamnati tana da wata hujja, ko dai wannan kuɗaɗen a maida wannan jihar da aka san cewa an aikata wannan almundahana, ko kuma ita kanta gwamnatin tarayya ba mamaki akwai wani kuma inda ita ma take da wata dama da za ta iya amfani da duk wasu kuɗi da ta san cewa na ƙasa ne ta yi amfani da su domin a yi aikin da zai amfani 'yan ƙasa. Musamman ta wani ɓangare inda muka tsarin da ita kanta gwamnatin tarayya ta za ta amfani da wannan kuɗaɗen, aiki ne wanda zai shafi ɓangarori da dama na ƙasa na Najeriya, wanda yake kuma jihar Delta tana wannan yanki. Na ɗaya akwai aikin da za a yi wanda ake magana za a yi aikin titi daga Lagos zuwa Ibadan, sannan kuma akwai aiki da za a yi na hanyar titi daga Abuja zuwa Kano, sannan akwai kuma aiki wanda ke wato kashi na biyu na yankin a gadanan Tani da Delta. Duk kusan wayannan su ne manyan ayyuka guda uku wanda gwamnatin tarayya ta ce kusan su ne aka kudura, kuma sannan shi kan ministan shari'a ya ce lallai za a tabbatar an yi adalci da kan wannan kuɗaɗe kuma an yi amfani da wannan kuɗaɗen akan abin da aka tsara. To da haka dai yanzu kamar yadda muka ce tunda abin ya zo ga hakan kuma majalisa ita ma ta riga ta shigo, idan abin ya gagara ba a samu daidaito tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ita jihar Delta akan yadda za a yi wannan abu ba, to ina ganin sai ta kai ga kotun, kotun ce kadai za ta iya tantance abin da ya kamata a yi.
To mun gadi kaji waɗannan kace na cin guda biyu ko uku da aka fara gani daga gwamnatin jihar Delta, ga gwamnatin tarayya, ga kuma majalisar ƙasa ita ma tana so ta kunno kai, da yiwuwar kila sai an je kotu. Amma kai a fahimtar ka akwai hujja da gwamnatin tarayya ke da na cewar za ta tsara kashe waɗannan kuɗaɗe bisa ga wannan yarjejeniyar da aka sanya wa hannu domin Ingila ta dawo da kuɗin, idan doka bata ce gwamnatin Najeriya na da hurumin taɓa waɗannan kuɗaɗe ta yi wani aiki na ƙasa ba, ba jihar Delta ba kawai kamata a ba?
Faruku ɗan kaza ya ce ba samun duniya ba, wato yadda za a ci ta. Yanzu ga kuɗin nan an samu ana ta da jiyojin waya da za a kashe su. To, yadda dai muka ji ra'ayoyinmu duka sun dogara ne ga irin hujjojin da muka ji kowane ɓangare yana kawowa. Ra'ayi a ɓangaren shari'a na Najeriya, wato inda shi ofishin ministan shari'a, abin da yake gaya ma 'yan jaridu shine wato waɗannan kuɗaɗen dalilin da yasa Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ce a kashe su ga waɗannan manyan manyan ayyuka ɗin, wanda yake ba mamaki mu a fuskan mu ta 'yan jaridu mu ce kila ya ba da wannan dama ta cewa a kashe waɗannan kuɗaɗe wajen yi ma 'yan ƙasa aiki baki ɗaya, kila saboda Abin da ya faru a can baya wajen karɓo kuɗaɗen nan na Abacha, waɗanda sai da aka yi yarjejeniyar cewa Najeriya sai ta kawo hujjar wuraren da za ta yi ayyukan da za ta yi da waɗannan kuɗaɗen kamar a saka mata da su. To ba mamaki kila ko a wannan an sa su su yi wannan ne ya sa wato suka zaɓi waɗannan ayyukan da aka zana, waɗanda Aminu ya faɗa, wanda shine ya sa zai sa a saka musu kuɗin. Ba mamaki kuma a matsayin wannan ofis nashi na inda dokar ƙasa take da cibiya, ba mamaki akwai wata doka, don kamar wanda ya faɗa, na farko ya ce wato laifin ma gaba ɗaya wanda ya sa aka yi shari'ar ko aka nemi kuɗin laifi ne wanda aka yi ma gwamnatin Najeriya, ba gwamnatin jihar Delta ba. Shi yasa lokacin da za a je ƙasashen waje nemo kuɗin a dawo da su, ba gwamnatin jihar Delta ita ta je ta yi ƙara cewa a dawo mata da kuɗinta ba, a gwamnatin Najeriya ita ta je ta nemi a dawo mata da kuɗinta. To ashe kaga idan da gwamnatin jihar Delta tana son a bata waɗannan kuɗin, ai kamata a ce ita ta je Ingila neman a dawo mata da kuɗin. Amma yanzu an dawo mata, an dawo da kuɗin, ta je an dawo da kuɗin, ta rugo ta ce a bata. Abu na farko kenan.
Eh, amma kuma kafin ka nisa mun gani, zan iya tuna akwai lokacin da aka yi wannan yunkurin shekaru kusan 5 ko 6 da suka wuce na magana kuɗaɗen na Ibori. Na ga al'ummar jihar Delta suka je Kaduna suka yi tsirara, mata tsofaffi suka ta zaga cikin Kaduna suna zanga-zanga cewa a bar masu kuɗin hannun shi, kuɗin su ne ya sata, ba da gwamnatin tarayyar Najeriya ba. To idan haka ne, ashe kuwa ai ya kamata a ce akwai wani hurumi da ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya za ta iya cewa to ai kun riga kun ce kun bar wa ɓarawo kuɗin ku, don me yanzu idan gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ruwa ta yi tsaki ta kashe kuɗaɗen ta ɗauki lauyoyi aka yi wannan aiki aka yi nasara, kuma ku ce a dawo muku da kuɗin ko?
Wannan magana haka take. A lokacin da aka kama James Ibori, gwamnatin jihar Delta ta wannan lokaci bata taɓa goyon bayan a kama shi ba, bata taɓa goyon bayan a hukunta shi ba. Har ma hasali sai da mutanen ƙasa, 'yan ƙasa suka fito suka yi zanga-zanga, mata suka yi zanga-zanga tsirara, wadda yake ita ce irinta ta farko a Najeriya. Matan gari su fito su yi tsirara suna zanga-zanga wai don an kama wani da tuhumar ya saci kuɗin ƙasa. Suka ce in ma ɓarawo ne Ibori, to ɓarawon su ne, kuma kuɗin su ne ya sata, kuma ɗan su ne, don haka a bar mashi kuɗin, a daina wannan. Kuma suka yi anko na tufafi asin da asin iri guda, aka fito nan Abuja ma aka yi zanga-zanga har majalisar ƙasa cewa a bar ba a rabu da Ibori, kar a kama shi. To ashe kaga in aka bi wannan dalili, to an karɓa kuɗin, yanzu ita gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta bari ba, don dokar ƙasa ta Najeriya an ka taka. Sata da cin hanci da rashawa dokar ƙasa ce ta Najeriya, ba dokar jihar Delta ba. Saboda kuma akan wannan ya an taka dokar Najeriya, kuma an ba Ingila misali da dokokin Najeriya, shi yasa Ingila ta yarda cewa lallai an karya doka wajen sato waɗannan kuɗaɗen. Don haka wannan dokar ba ta jihar Delta ba ce. To in aka bi, amma na ji masu sharhi a wata kafa ta yaɗa labarai suna cewa inda ba a yi ma jihar Delta adalci ba shine daga cikin ayyukan nan a ɗan zaɓi aiki guda a jihar Delta a ce to za a yi musu aiki iri kaza, a ɗan shigo da shi su ji sauƙi-sauƙi. Amma kuma duk in muka dubi zanga-zangar da aka yi baya da ɓaɓatun da 'yan siyasa da sarakunan jihar Delta, don har da sarakuna sun yo tawaga sun zo Abuja cewa a rabi da Ibori. To kaga yanzu an ƙato kuɗin nan da suka ce a bari, to kuma suna da ikon dawowa su ce to a ba su kuɗin kuma. To wannan dai abu ne wanda gaskiya yake da sassarƙiya ƙwarai da gaske, kamar yadda malamai suka faɗa, kotu ce kawai za ta iya warware wannan. Kuma 'yan majalisa muna jin tsoro. Idan ka ji 'yan majalisa suna sa baki ga irin waɗannan abubuwa, mafi yawa fa za a so ne a tsoma hannu cikin wannan aljihun a yi kace-kace da waɗannan kuɗin. Saboda haka 'yan jaridu masu sharhi da yawa suna cewa kada a saurari 'yan majalisa wajen wannan abin. Doka ce, kuma ba dokar majalisa ba, dokar ƙasa ce, kuma ministan shari'a shi ke da iko akan wannan doka ko kuma kotu. Don haka majalisa ta da hannunta.
To Malam Nasiru, cutar COVID ɗin nan da aka yi wa allurar rigakafi ta iso Najeriya, kusan miliyan 4 aka kawo, kuma na tallafi ne. Amma Najeriya dama tana da tsarin kashi na farko za ta kashe naira miliyan 4,000, a naira miliyan 400,000 gurin shigowa da waɗannan alluran, ko da yake shi ma ba zai ishi yawan 'yan Najeriya da za a yi ma wannan allurar ba.
Amma yanzu ba nan gizo ke tsakar ba, yanzu an yi wa shugaban ƙasa, an yi wa gwamnoni, bayan an yi wa jami'an kiwon lafiya da sauransu, kuma har yanzu ana ci gaba da yin irin wannan allura. Amma wato 'yan ƙasa da dama muna ganin kamar suna ƙyamatar yin wannan allura, musamman waɗanda suka karantu suka ji abubuwan da ya faru wurin yin wannan allurar rigakafin da su waye aka yi da dalilan da ake zargin an fito da ita da maganganu na ƙasashen waje da turawan ma wanda su ma ƙasashen su ake yi waɗannan alluran, irin kul ko hannunka mai sanda da suke wa al'ummar duniya game da wannan allurar. Malaman addini na ga sun shigo su ma suna sukar magana wannan allurar. Anya za a yi nasarar yi wa 'yan ƙasa wannan allurar kuwa?
To, wato maganar labaran ƙanzon kurege ya ƙara shigowa a nan. Domin yawa-yawan wannan labarai da kake gani daga cikin irin kafofin yaɗa labarai ne na zamani na yanar gizo. Kowa zai zauna ya zancensa a ɗauka sai a yaɗa shi, tunda babu wata hanyar tacewa, kuma idan mutum ma ya ƙarya har yanzu ba a samo hanyar da za a kama mutumin da ya ƙarya akan wannan a hukunta shi, kamar yadda an san kamfanin Vision FM ga adres ɗinsa ko wasu gidajen jaridu ga inda suke da za su iya tsayawa kafin su faɗi wani abu su tantance abin da suke faɗa. To idan muka dawo ta malaman, malaman su kansu sun kasu kashi biyu, Umaru. Akwai waɗanda suke so a yi, suna faɗa cewa a yi saboda a addinance wannan abu kariya ce ake so a yi kuma annoba ce ta samu a ƙasa. To akwai kuma waɗanda saboda tsoron waɗannan abubuwan da aka faɗa da makirce-makirce na wasu ƙasashen duniya, musamman kan wasu mutane ko wani jinsi ko wani addini, to suke ganin watakila za a yi wani ƙudindine a turo a zo a sassoki mutane da wani abin da ba shi kenan ba. Wannan in baka mance ba, 'yan shekaru da suka wuce an zo ɗaya daga cikin kamfanin da yake dama irin wannan magunguna, wato kamfanin Pfizer, ya zo ya yi wasu allurai a Kano. To da alluran nan wasu mutane yara ne a lokacin kusan shekara 20 kenan yanzu aka yi musu alluran nan, har yau yawa yawansu na nan a cikin wani hali wanda ba su ma farfaɗo daga gare shi ba. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya tsorata mutane, musamman jin shi kansa wannan kamfanin na cikin kamfanin da suke gaba-gaba wajen yin irin waɗannan magunguna.
Aminu, na ji Najeriya za ta kashe miliyan 10,000 wurin rarraba wannan maganin da aka kawo wa Najeriya na miliyan 4 ɗin nan. Anya waɗannan kuɗaɗen da ake ta cusawa gurin rabon waɗannan maganin bai saɓa hankali ba, ganin yadda halin kunci da ƙasar ke ciki da kuma in ka auna da waɗansu ƙasashe da suka yi irin wannan rabon ba a cusa waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba? Wasu ma kamar Ghana an ce drone, wato jirgi mai sarrafa kansa wanda bai da matuƙi, da shi aka yi amfani aka kai waɗannan magunguna a yankuna daban-daban ko ba tare da matsala ba.
To a gaskiya kusan wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa 'yan Najeriya su fara ganin cewa kusan wannan allura ba da zuciya ɗaya kawo ta ba. Wasu suna so su yi amfani da
A in ma an kawo ta zuciya ɗaya wurin rabonta da kila ba da zuciya ɗaya, tunda nan ne ake zargin wayannan kuɗaɗen za a kaso su ko?
To ka ko ta nan ne ake tunanin wasu suna so su yi amfani da wannan daman domin su cimma wata manufa kuma su samu wani abu na ƙashin kansu. Wanda yake idan muka duba wannan maƙudan kuɗaɗe, kuɗaɗe ne wanda ke ba kaɗan ba. Naira miliyan 10,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wanda yake ko da da ita a ce za a yi amfani da ta wurin wato sarrafa wasu magunguna a cikin gida ko kuma inganta irin asibitocinmu na cikin gida, za su yi tasiri sosai, za kuma inganta wasu ɗin masu yawa. To kaga wannan tsari ko da za a ce za a yi amfani da wannan kuɗaɗen domin a ga cewa an rarraba wannan abubuwa, ni ina ganin abu ne wanda yake dole 'yan Najeriya ba za su ji daɗin wannan abu kuma ba za su gamsu da shi ba. Ina ganin ya kamata a ce gwamnati ta canza taku ko kuma ta canza tsari ko kuma ta canza shawara. Tun daga wasu ƙasashe da aka fara kawo, Najeriya mun san dama ce ƙasa ta uku a cikin nahiyar Afirka da aka fara kawo wannan allura, bayan ita Ghana an kai Ivory Coast. To sai mu bi sauran ƙasashen su wani tsari suka bi, tunda har mun gano su ga aikin da ga tsarin da suka bi suka yi abin nan a sauƙaƙe kuma a wadace, to me zai sa mu ma Najeriya ba za mu bi wannan tsarin ba? Idan kuma hakan ma ba zai yiwu ba, to ya kamata a ce a yi abin da ake abu ne mai yiwuwa kuma abu ne wanda 'yan Najeriya za su yarda da shi, ba wai a ce za ka yi wannan maƙudan kuɗaɗe akan wannan rarraba wannan magunguna ba.
Mun gani bayan maganar kuɗaɗen nan da za a raba, maganin nan da su. Wasu 'yan ƙasa suna ganin shi kan shi sau alluran nan a yi waɗannan magunguna ba shine bukatun da 'yan Najeriya ke da shi ba, ko da yake annobar an ce dole a yaƙe ta bai ɗaya a lokaci ɗaya a duniya baki ɗaya domin kada ta ci gaba da bazuwa. Shi amma a Najeriya akwai abu da mahukunta ya kamata su yi domin su nuna 'yan ƙasa cewa eh, da gaske suke yi, ba ɓarnatar da kuɗi ko wanda ake so a yi da kuɗin nan da sunan corona ba, irin wanda aka yi a baya gurin kwamitocin da suka yi rabon tallafi ne da rabon waɗansu matakai na kariya domin al'umma su kare kansu daga kamuwa da cutar.
To, corona dai Faruku ta zo da baƙin jini ƙwarai a Najeriya, kuma ta zo cikin lokacin da wato mawuyacin lokaci a Najeriya. Wato na farko dai masu sharhi suna zargin cewa tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun wani sababi, wani dalili wanda ya zo Najeriya wanda mahukunta suka yi sata da zamba ta fitar hankali wato irin wannan lokaci ba. Ka tuna magana koronan ce ta jawo aka ce za a ba da kuɗaɗen tallafi. Kuɗaɗen tallafin nan an kashe kuɗi waɗanda gwamnati ta faɗa da kanta sun kai tiriliyon 1 ga al'umma wajen ba su tallafi, kuma talakawa suna cewa ba su ga tallafin nan ba. Ta hanyar corona ce fa mahukunta suka yaudari talakawa ana cewa wai ana rabon kuɗi cikin kasuwa, ko kuma za a dinga baiwa talakan ƙayau kuɗi cikin aljihunsa, ko a sama mutum kuɗi cikin akawun ɗinsa da sauransu, duk da aka laɓa da wannan corona. Yanzu an dawo an laɓa da wannan corona an ce za a fitar da kuɗi naira na guga wuri har miliyan 400,000 wato wai a so wannan magani. Sannan wannan magani yanzu da turawa suka kawo kyauta, kuma an ce za a fitar da miliyan 10,000 don a raba shi a jihohi. Wato kenan kowace jiha, kuma maganin nan bai wuce a cika mota ɗaya ta kai babban birnin jiha, amma kowace jiha kenan za a kashe mata fiye da naira miliyan 250 ko 270 wai don a kai mata ɗaya dakon wannan, kuma mota guda ce za a ɗora ma ɗan tankin maganin ta je ta kai, allurori ne fa. To wai duk akan wannan corona ce. Sannan Malam Nasiru ya magana soke burutsu da labarai na ƙwanzan kurege wanda ake ta yaɗawa a wato kafofin sada zumunta. Ai dole ne, domin tun da aka fara wannan yaƙi da corona har yau da kwamitin da aka naɗa da ita gwamnatin tarayya ba wanda ya taɓa zuwa ya fuskanci talakawa a talabijin ko a rediyo ya ce masu ga kuɗi kaza muka kashe, gwamnatin Najeriya ta kashe adadi kaza daga fara wannan corona zuwa yau ba. Koronan nan abin da ya sa bata yi farin jini ba, abin da ya sa bata samu karɓuwa ba, na ɗaya talakawa sun yarda da cewa koronan nan ciwon manyan mutane ne. Domin mun je ƙauyuka mun gani da kasun ne, da makarantun ne, da wuraren ibada, da wuraren taro, duk abin da aka saba yi na al'ada ana yin shi na taro a yi kurmutsu, amma babu wanda ka ɗauka wani mataki na takunkumi ko wani wanke hannu. Kuma bata kama kowa ba, kuma har yau baka ji wani talakan da aka ce talakawa ne da talakawa ne corona ta kashe shi ba, amma masu mulki an ji da yawa waɗanda corona ta kashe. Ba mamaki shi yasa mahukunta suka ɗauki wato kariyar wannan corona iyakar ransu, ba su ɗauki maganar tsaro iyakar ransu ba, domin su suna tattare da ma'aikatan tsaro da bindigogi, ana tsare su, ana kare lafiyar iyalansu. Don haka ba abin da ya dame su ba tsaro ba ne, abin da ya dame su ba yaƙi da fatara ba ne, abin da ya dame su ba yaƙi da matsalolin da ke da faruwa na rayuwa na yau da gobe ba ne, don ba su da su.
Amma su kansu gwamnati, mun gadi ai tsarin ayyukan gwamnati shine na tallafawa jama'a, kashe kuɗaɗe wurin yin hanyoyi, maganar tsaro ma aka ga irin sojoji ma da suke ta hasarar rayukansu da irin kuɗaɗen da ake kashewa gurin samar da tsaro. Ashe ita gwamnati ma tana irin nata haɓasa gwargwadon kuɗaɗen da ke hannunta da kuma irin matakan da take ganin za su kawo al'umma sauƙi game da ci gabansu da kuma lafiyarsu.
Lokacin da gwamnan Kogi ya ce shi baya son alluran rigakafin corona, baya son gwaji na corona, baya son wuraren keɓe mutane na corona, har yau Kogi ba a yi waɗannan ba, kuma ba abin da ba mu ji cewa Kogi ta ko ina yawan corona Najeriya ba. Ba mu ji ba. Ya ce al'ummar shi ba rigakafin corona suke nema ba, rigakafin talauci da tsaro suke nema. Al'ummar jihar Zamfara yanzu da ka kai musu maganin corona, Da kar ka kai maganin corona ba abin da ya dame su, abin da ya dame su yadda za ka yi ka tsare rayukansu da dukiyoyinsu. Haka Katsina, haka Sokoto, haka Kebbi, haka Kaduna. Saboda haka gwamnatin tarayya tana yin abin da Bature ke cewa misplacement of priority, wato ana karkatar da abubuwa masu muhimmanci zuwa ga waɗanda ba su da muhimmanci.
Eh, to amma dai gwamnatin tarayya na ba jihohi kuɗaɗensu, ba ta rage ba cewa ta rage domin ta yaƙi corona ko?
Amma kuɗaɗen nan da ake yaƙi da corona na talakawa ne, kuma ba talakawa za a yi ma allura corona ba. Allurorin nan ma da ake cewa ana raba jihohi, babu talakan da za a je gidansa a yi masa allurar corona. Kuma ana su waɗannan malaman addini da ke yaƙi da cewa kar a karɓi, suna ƙyamar maganar allurar corona, suna yi ne saboda ƙasashen da magungunan corona suka fito suka ce me yasa ba su kawo ma Najeriya abinci ba, me yasa ba su kawo ma Najeriya gudunmuwar kuɗi a raba ma mutane su rage talauci ba, me yasa ba su kawo ma Najeriya gudunmuwa don a samu tsaro ba, sai corona, sai maganin corona, ai ba shi talakawa ke buƙata ba.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin Idon Mikiya kashi na biyu a tsarin karin kumallon safe na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi da ya magana ta ƙarshe da Aminu Ɗahiru da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke ce mana barka da safiya. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu gobe kenan a daidai wannan lokaci za mu dawo da wani sabon shirin kamar yadda aka saba. Muna nan dai a yanar gizo, idan aka rubuta Idon Mikiya na karin kumallo za a ga wannan shirin kamar yadda muka saba.